أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tahi babu qitalil jani wa qatlul murtaddi. Babun qitalil jani shine kashe mai ɗan ta'adda wanda yake neman rayuwar mutane tare da dukiyarsu, ko dai yake neman rayuwar mutane tare da dukiyarsu, ko yake neman ransu, kamar masu kidnapping kenan ko. Akwai mutanen da suka zo Madina suka musulunta daga Ukali ko Oraina, sai zazzaɓi mashashara ta kama su. Annabi sallallahu alaihi ya ce su je su, akwai makiyayi da yake kiwata, yake kula da raƙuman sadaka na zakka, su je su su sha nonon raƙumin, su sha fitsarinsa, za su warke. Kuma suka sha suka warke. Sai suka ga raƙuma birjik, amma kuma makiyayin guda ɗaya ne. Sai suka kai suka kore dabbobin suka tafi su. Kaga sun yi ridda, sun yi kisan kai tare da sata. Sai Allah ya kaddara aka kama su. Sai annabi ya sa duk aka tsire su. Wadda sun yi sata, sun yi kisan kai, sun yi ridda, hukunce hukunce yana da yawa kansu. To da kuma wanda ya ridda ya bar addininsa. An Abdullahi bin Amri ko Umar ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi akan dukiyarsa to yayi shahada. Wanda aka kashe shi akan dukiyarsa, akan ya bawa dukiyarsa kariya aka kashe shi, to yayi mutuwar shahada. Duk wanda ya so ya zo yake neman ka bashi kuɗin, ya zo ya nemi kuɗi a gurin ka, ka hana shi ya kashe ka, to ka yi shahada. Wani mutum ya zo ya ce Rasulullah, idan mutum ya zo ya ce in bashi dukiyata na bashi, ya ce kar ka bashi. Ya ce in ya kama ni da faɗa fa, ya ce kai ma kama shi. In ya kashe ni fa, ya ce ka yi shahada, ka mutu ɗan aljanna kenan. In na kashe shi fa, ya ce ɗan wuta ne. Kuma in ka kashe shi babu ramuwar gayya, ba za a kashe shi ba nan ya kashe ka. Ma'ana ai ba za a kashe ka ba dan ka kashe shi. Idan mutum ya zo ya ce rayuwarka yake nema, a garin ƙwatar kanka sai ka kashe shi, to ba za a kashe ka ba, ba za ka biya diyya ba, kuma ba za ka yi kafara ba, ba azumi, ba za ka biya diyya ba, ba za ka yi azumi ba, ba za a yi ramuwar gayya a kanka ba, saboda kai a ƙwatar kanka. Yanzu mutumin da za mu ji a gaba, wani mutum suna faɗa da wani, sai kuwa wanda suke faɗa ɗan uwan kama ɗan yatsan abokin faɗa, sai kuwa gantsara ma cizo. Da ya ji zafi ya ratsa shi, sai kuwa ya fusge hannun daga bakin mai cizon, sai kuwa ya taho da haƙori.
Kaga ai mutumin nan ya cizu. Ya cizu ko? To a garin ya fincike haƙorin, sai haƙorin mai cizon ya ɓantare. Shi ne ya ce wai ya biya shi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a to barin hannunsa zai a bakinsa ka taune mar? To da Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ya jefar min da haƙori, ce a to da kace jehi shi barin hannunsa zai a bakinka ka taune mar hannu? Ba zai kwaci kansa ba? Ce ku tashi kuma babu diya. Haƙorinka ya faɗi, shi ma ya je ya ji da zafin cizo. To a riwayar Abu Dawuda ya ce man qutila duna malihi, da kuma Tirmidhi. Tirmidhi ne ya ware wake ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wanda aka kashe shi akan dukiyarsa yayi shahada. Man qutila duna dinihi, wanda aka kashe shi akan addininsa yayi shahada. Ya ce wa man qutila duna damihi, wanda aka kashe shi akan jininsa ya kare kansa ya yi shahada. A garin kare kai ka kashe shi to kai wanda aka kashe ka a garin ka kare kanka aka kashe ka to ka yi shahada. Wanda aka kashe shi duna irdihi, don ya kare mutuncinsa, a garin kare mutuncinsa aka kashe shi, shi ma ya yi shahada. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi a garin kare martabar iyalinsa, shi ma ya yi shahada. Kaga a garin kare iyali, kare dukiyarka, kare mutuncin kanka, da kare martabar addini ko duk akan abin da aka kashe mutum ya yi shahada. Kuma a garin ya kashe ka kai ka kashe shi, matuƙar ka kashe shi ne a garin ƙwatar kanka, to babu ramuwa, babu diyya, ba kafara. Amma in ba da niyyar ƙwatar kanka kaiwa, kai ma ka yi niyyar kashe shi, to duk sai ka biya wannan abubuwan. Amma kai ba wai niyyar kashe shi kai ba, a ganin ƙwatar kanka ka kashe shi, to ka yi shahada. Da haka idan mutum kenan ya zo, mutum ya shiga gidansa, ɓarawo ne ya shiga gidansa, suka yi ta kokawa har ya samu ya kashe ɓarawon. Kaga ya fito ya kai kansa gaban 'yan sanda, kaga abin da za a binkita, ya ce gagawa can a gidansa, ɓarawo ne ya shiga gidansa, a garin ya kama ni, ni ma na kashe shi. Kaga ba wani zancen bincike ko? Kare kansa ya je shi. To amma yanzu kaga ai ba haka yake ba. Wannan abin da ɓarawon ya je sata, in dai kai bai sa'ar kashe ka ba, kai kai sa'ar ka kashe shi, to wannan abin da ya je gidanka sata ba zai fidda kai ba ko? Sai ka yi ciko. To ka gara ma kamar ya ɗauka kenan ko? Gara ma kamar ya ɗauka. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu. Abin da yake ɓata shari'a, abin da yake ɓata shari'a a Najeriya ai shine cin hanci da rashawa, da kuma Mai da hukuma ya zama kamar masamar kuɗi kasuwanci. Ko? Shi ne cin hanci. A ce idan mutum kuma yanzu ba, idan wanda ake ba shi cin hanci yake, misali za ka yi ritaya, ka ɗauki cin hanci ka ba wani idan kuɗinka ya samu da wuri. To shi wanda ake ba kuɗin don kuɗi ya samu da wuri, shi ma in ya ritaya ya biya kuɗi, ya ba da kuɗin. Kaga ƙasar an lalata mana ita kenan ko? Ce shari'a kuɗi ba shi da tasiri a dokar ƙasa. Tunda dokar ake karewa ba kuɗi ake so ba. To amma yanzu kaga kuɗin ake so ko dokar ake karewa? Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu, ya inganta shi. Da haka idan yanzu mutum ya zo ya ce yana neman kuɗi, ba shi za ka ko taɓuka za ka ɗanyi.
Ba shi kawai.
To malam, me yasa za ka ga mutum uku ko mutum huɗu da sanda da sanduna sun tare mota guda sun ƙwace kuɗinta baki ɗaya?
Ba a shirye ba ne, a hanya aka same ka ma.
Ba a hira kake ba.
Duk tunanin malam.
Wai ba a hira ba.
Idan ka yunkura kai kai ɗaya, kana tunanin ba wanda zai tada dama a ciki. Ba wanda zai tasiri.
Rashin zuciya ce kawai.
Ka yunkura.
An tare ka ma dai a hanya, baka da wani makami, baka da wani abu da kake tunani.
Daga rashin zuciya kuma. Rashin zuciya ce.
Amma mutum uku ya su iya tare mutum 20 su ce duk su kwanta.
Wani sanda. Rashin zuciya ce take haifar da Rashin zuciya.
Sai ka ga an
In ka taso kai jarumi ne, to kuma mutane su bari su barka a kashe ka.
Yawwa, kuma in an zo ma ya ce to
Sai kanka to kuma guduwa da su barka.
Ca za a ce to hida ma ina ruwansa. Ba ka ba su baka huta ba shi kenan ba.
Rashin zuciya ce.
Kai da ka je ka ɗan tagaza mata za a ce kai baka da hankali.
In ka tafi za ka tara zaɓin mutane ya su gudu su
Guduwa za su.
Eh, ba za su taimaka ma ba.
Ko ba makami a hannun mutane.
Amma an samu ɓarawo irin wanda bai kai ya kawo ya zo a gallaza mu. Yanzu ka ga kwanan nan wai rogo aka cira gindi 150,000 mutumin zai biya. Zai biya. In kama yan tafi da 150,000.
Ya ce rogo.
Kuma ya ce
Kaga kenan daga kan shugabanni, masu shari'a, masu tsaron doka. Yanzu kwanakin baya wata shekara a nan wani alƙali ana ce masa fiya-fiya. Sai aka kama wani mutum ya saci akuya. Da aka kama shi a nan mun je. Alƙalin nan ya binkita ya duba mutumin nan ya ce wallahi akwai, kasan akwai wata yunwa da aka yi lokacin Abacha.
80-80.
Eh, ya ce wallahi shi bai taɓa yin sata ba, wallahi tallahi kawai babu ci. Hatsi ne ma ya sata, ko kwano 5 ne ko kwano nawa ne a ƙauye ne. Aka yi ce, aka yi, aka, alƙalin aka gaya masa aka ce wallahi ba ɓarawo ba ne, kullum yana neman na kansa. Sai ya ce da mai tumbin ya ɗauki tumbinsa. Shi kuma a nan ya ba da kuɗi aka sayo masa buhun hatsi. Ya ba shi ya ce ya ɗauka ya tafi garinsu. Buhun hatsi ya saya masa.
Kaga shi na asalin satar ya ma.
Eh. To kaga mutum yanzu a wannan karan malam in dai ba aikinsa ba ne, ba sana'arsa bace.
Aka ce ya toni rogo.
Aka ce ya je ya toni rogo. Kaga ya kamata jami'an tsaro su ce to kai, eh, ka yafe masa a wannan zamanin in dai ba aikinsa ba ne.
In je ya san
Ba ɓarawo ba ne.
Rogo nan gindi uku ne malam, sai tsabar rashin adalci. Wai da digaci da mai unguwa su suka yanke wannan hukuncin naira 150,000, duk gindi ɗaya 50,000. Yanzu idan mutum yana da wannan kuɗin, anya zai je ciri rogo?
Ya za a iya je cin rogo?
Sai gonarsa fa aka je aka jinginar da damunan nan aka jinginar, aka ya ɗauki kuɗin ya bayar. Wannan ɗan uwana ne, kana jin ni zan bar shi? Wallahi ko sata yayi dai mu je gurin alƙali ai mana tara.
Ai su kansu ma, ka san yanzu abubuwan ne ma Da jami'an tsaron 'yan sandan da alƙalan wasu sun rage ma abubuwan, amma wani ɓangaren a ɗakin mai anguwa ko dagaci sai ka ji an tsula tara wajen ta 150,000 kamar yanzu haka.
In ka ji irin wannan taron
Ba takarda ba rasit, amma sai ka ji a kan gindin rogo ɗaya 50,000. Kaga ai ba a yi adalci ba, ba a kyauta ba. Kuma a wannan marar ma irin wannan da ake yin wannan ma, in dai mutum ba sana'arsa ba ce, ai ba Ya kamata a bar masa.
Rogo ne ba.
Shi kansa mai unguwan a aljihunsa ma zai ce ya zai biya rogon.
Da ma in ka ga dattijan da ya cire wannan rogon ma, kai kanka ka san ko sata ake wannan bai isa ya sato abin da zai ɗauko wanda zai ɓata ma rai.
Yunwa ce ta iya bai je tuna.
Wallahi in ka ciri rogon ka tara mana.
Kuma yanzu ga yana ƙara mara, watakila yanzu su ƙara sahi ta inda yar gonar ya jingina da ita, mai zai noma? Kuma in abin ya tsaya mara zuciya shi kenan sun ƙara sahi.
Kuma zalunci ne, ni zalunci ne yanzu inda wani zai yi nasu ba za a kwatanta mana.
Ina kuwa ba za a yi ba. وعن عمر أي عمران كو وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قاتل يعلى با يؤلى بني يعلى كو ابن أمية رجلا. Yace Ya'ala bin Umayya sun yi fada da shi da wani, amma a wata ruwayar irin Ya'ala ya ɗauko hayar mutumin da zai fita yaƙi, ya bashi abubuwan fita yaƙi ɗin, ya ɗauki kuɗi ya bashi. To da shi da wanda ya ɗauko ɗin suka yi rigima. Wasu kuma sun ce a wani ne daban. Suka yi yaƙi da shi, suka yi faɗa da shi. Fa'adda ahaduhuma sahibahu, sai ɗaya daga cikinsu ya ciji ɗaya, ya ku kama hannunsa, ya wawuri hannunsa, ya kai cizo. Sai ka ce faɗan mata ko su ne dama daga sai dai a wawuri wani gurin a gantsa da cizo. To da mai wanda aka ciza ya ji zafi ya ratsa shi, fantaza a yadahu min fami, sai ku ya finciko hannunsa daga cikin bakin mai cizon, ya fusgo hannun. Fanaza a saniyatahu, sai taho da fiƙa. Kaga mutumin nan ya cizo, sai ya taho da fiƙa ta faɗo. Fahtasama ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ko aka rankaya sai wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya addu ahadukum akahu kama ya addu al-fahl. Yace ɗayan ku ya ciji ɗan uwansa kamar yadda dabbobi suke yi. Ka san faɗan dabbobi shine cizo ko? In kaɗan faɗan karnuka ne ma cizo ne ko? La diyata lahu, ya ce ba diya. Ta ka san naka guri ba diya. Cinye mar hannun za ka zai bari ne ka cinye mar hannu? Kai yanzu in hannunka ne a bakinka, a bakinsa, za ka bari hannunka ya taune mahi? Ba za ka yi kwaci kanka ba? To yi ma a garin kwatar kai kuma ya balle ma haƙuri, ya kai haƙura. Muttafaqun alaihi wal lafadhu li Muslim, lafadhu li Muslim.
Ni da na koyi da yake so a bai.
Eh, haƙorin yake so a biya shi. Kuma hi kuma duk mutumin da ka ji an ce wai ya cije ka, wai a garin ka ƙwato hannunka daga bakinsa ka taho mar da fiƙa. Kaga ai duk a cikin haƙori ai ba wanda ya kai fiƙa kafuwa da ƙarfi ko? Ta fi kowane haƙori ƙarfi, kuma ta samu wurin ƙarfin. Ka ko haƙorin gaba an aka ce an fito ma da haƙorin gaba ai da dama dama akan fiƙa ne. To kaga mutumin nan an ritsa shi kenan, ya cizu sosai. To kuma kai a garin ya ƙwaci kansa ya ɓantare ma haƙori, ba diya. Ƙwatar kai.
A garin ƙwatar kai duk abin da kai wa mutumin da ya ritsa ka, shi ya jawo kansa, ba diya. Ya ce ba diya, ta yi ka tafi. Zai bar ma kai yanzu, zai bar ɗan yatsansa ne a bakinka ka taune mar? Ko kai yanzu kai ne aka sama hannunka a ya sa hannunsa a bakin, ya sa hannunka a bakinsa ya gatsa, barin hannunka za ka yi? Ai kama za ka san yadda za ka yi ko? Ba za ka bari ya taune maka hannu ba. To wannan dai abin da ake nufi, duk abin da mutum ya a garin ƙwatar kansa, to babu ramuwa, babu diya, ba kuma kafara, ba zai azumi ba. In ka kashe mutum a garin ƙwatar kanka, ba za a kashe ka ba. Idan ka kashe mutum a garin ƙwatar kanka, ba za ka biya diya ba, kuma ba za ka yi kafara ba. Tunda ƙwatar kai ne. To yanzu idan ɓarawo ya shiga gidan mutum, da ɓarawo nan ya shiga gidan mutum, sai mai gidan ya iyo kansa da makami. Shi sata ya je, ba kisan kai ya je ba, kuma bai je da makami ba. Ka san wato ɓarayin na da, ai su ba sa zuwa gidan sata ma da makami ko?
Da da ba sa zuwa.
Na da ba sa zuwa. Yawwa, da ya ji karar sai dai ya gudu. Yanzu ko sai a haske ka da cocila ma,
Da sanda a hannu.
Eh, a tahe ka ma ka nuna inda kuɗin yake, ko kuma kana ji kana gani a kunce, kana ji ba da za ka yi. Su ba sa san ɗama.
Su wajen uku suke zuwa ko huɗu ko sama da haka.
Kai a ganin ka wancan wanda kake gani ɗin shi kaɗai ne, a kuma ana akwai wanda ya laɓe daga kusa da ɗakin naka, kana fitowa kai ka tafi wurin wancan, sai ka ji kuma ga wani a bayanka. To kuma ba sai abin da Allah ya ba?
Shi ne wai a can wani ƙauye ana wani ɓarawo ya je satarsa, sai da ya sunkuya zai saci sa, kawai san ya dutse shi. Kafin a kai shi asibiti ya mutu, ya aka ce wai san sa ya kashe mutum sai ya wani.
Ya biya?
Allah ya taimako, yi wallahi da kyar Allah ya taimako da lokacin sai ya mutu.
Ai duk abin da dabbobi suka yi su ba za a biya ba. Shi fa kai kansa.
Eh, san sa ya kashe mutum.
Haka ne irin wannan abubuwan da haka suke yi.
Kaga kamar a cikin gari. Ya ka ce ya shigo gari sai ya gaya mutum ɗin take.
Yawwa.
Wai yana cikin sa da
A san ne ya kashe shi.
Sannan ya kashe ɓarawon kai.
Ya dutse ɓarawo. To da aka tafi da shi asibiti ringin kafin a Ya mutu.
Ya mutu. To kai ma yanzu misali ka shiga gidan baka je da niyyar sata ba, ai baka je da makami ba, sai mai gidan ya ɗauko makami ya iyo kanka da niyyar shi kuma kashe ka zai yi. Sai a garin ka kwaci kanka, hi a garin ɓarawon ya kwaci kansa ya kashe mai makamin. To hi akwai diya?
Za a gani ma.
Ya guduwa ma.
Eh?
Ba ga da an yi a nan Junior Science ba.
Eh.
Wannan mai gadin da suka zo suka samu kwanan nan ko sati 2 ba abu ba.
Eh.
Suka dinga faɗa da shi.
Faɗa da shi.
Zai kwaci kansa.
Su uku ko su huɗu? Su huɗu.
Eh, gatarinsa ya ƙwace shi mai gadin. Wallahi da suka ɗauka suka sara mar gatarin nan, suka ƙara sara mar, suka zubar da shi, suka tafiya su.
Mutuwa ma yana.
Ɗan gadewa ne yanzu haka yana shan bayan lafiya.
Amma a hakan Ya ce wallahi inda da su biyu ne ko su uku ma ba su iya cin mara.
Inda a ce shi ne ya haka.
Sun mara su huɗu ne.
Su huɗu ne. Inda a ce kuma shi ne ya hakan da yanzu ana yawo.
Amma ba duk dukan da suka kama ba sa iya samun sa.
Ai Da yanzu an yanke maka hukuncin ko wani mummunan ko gidan yari.
Ya fi su iya.
Ƙwarai da gaske, su kuma sun gudu?
Dan ma mai gadin hukuma ne. Yana ce gadin makaranta ne. Shi ne sauƙin wani abu tun da kayan hukuma.
Junior Science.
Kuma wallahi irin casual ɗin nan ne ma fa, ba wani albashi ne ya zo casual. Ina jin ma tun da ya fara ma ba taɓa biyan sa ba. Wannan abin ya zo ya faru da shi. Kwata-kwata bai da fara da karɓar aikin a hannun wani ba.
Ga kuma ya kamata ta bai ofa.
Wallahi.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم: لو ان امرا اطلع عليك بغير اذن, da a ce mutum zai leƙo ma gida baka ba shi izini ba, kawai yake leƙa ma gida, kai kuma sai ka ji motsi kamar leƙa ma gida ake, fa hazabtahu bi hasatin, he ko ka auno shi da tsakuwa, kawai ka ga mutum yana leƙa ma gida, sai ka kafa, sai ka auna shi da hoge, he ko ka kafa shi, fa faqata ainahu, ka fasa mar ido, lam yakun alayka junahun, baka da laifi, ba diya, ba ramuwa, ba komai. Shi ya kawo kansa ko? Muttafaqun alayhi. Shi da a ce mutum zai leƙa ma gida. Akwai hadisin da annabi da ya ce annabi sallallahu alaihi yana taje kansa da matsefata da kibiya kai. Yana taje kansa da kibiya sai ya ga wani yana leƙa mar gida, annabi ya tafi zai tsoka ne mar idanu, sai mutumin ya gani ya gudu. Idan mutum ya zo yana leƙa ma gida, to amma fa ba mutumin da ya bar gidansa ba dangan kirki ba ko? Kaga daga titi ma za a iya leƙo ma gida fa? Kaga ba za ka koma, ba za ka koma.
In dai ka rasa wanda za ka nema ko ka ɗauka ne a idan.
To kaga leƙa gida kenan. Yanzu a ce misali kamar a ce nan gidanka ne, nan kuma gidan wani ne, sai in ruguje gidan sai ya ce bene zai yi, sai kuma ya tagarsa kuma ga ka kana ɓangaren arewa kuma tsakaninku ba katanga ce, kawai ya fito ma da taga ta ɓangaren gidanka, ya halatta? Kaga bai kamata ba. Kaga gidanka ba sirrihi a gidansa, komai za a gani. To kaga in talaka ne ba yadda za ka yi, bai kamata a ce ka kallo wa mutum, ka sako mutum taga Ta gidansa ba.
Gidansa. Tagogin ba zubo su ake ba ɗaya ba.
To, ai abun ba lissafi kawai.
Babu sanin haƙƙin mutane.
Abin da ransu yake so suke yi.
Sannan idan mutum ya zo ya bar gidansa babu danga, kaga in an leƙa ba shi ne mai laifi ba mai leƙa ne mai laifi ko? To amma in mutum ya katange gidansa, kaga in mutum ya zo ya kama katanga ya leƙa ma gida, ka auno shi da hoge, sai ko ka kafa shi, ka fasa mar kai ko ka fasa mar idanu, ba ka da laifi. Shari'a ba ta baka laifi ba. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafazin li Ahmad, a wani lafazin na Ahmad wa Nasa'i wa sahu Ibn Hibbana, fala diyata lahu wala qisas. Babu diya, babu ramuwa. Ba za ka biya diya ba, ba za ka ba da, ba za ka yi ramuwa ba. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya muna da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.